Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Hukumar nan ta Koldef, wadda magabatan ƙasar nan suka kafa domin kwato duk wasu kuɗaɗe da dukiyoyin ƙasa da wasu 'yan Nijar suka yi da ciki da su. Musamman wakilan wannan hukuma ta Koldef sun je ne su yi ma shugaban ƙasan cikakken bayani game da inda aka kwana dangane da ayyukan da suke yi na kwato ire-iren waɗannan dukiyoyi da suka salwanta. Ga dai Dambaji Son Allah, ɗaya daga cikin mambobin hukumar ta Koldef, da ƙarin bayani dangane da sakamakon ayyukan da suka yi.
Bancin amana tsakaninmu da shugaban ƙasa, akwai amana tsakaninmu da Allah, tun da mun rance da Alkur'ani. Da ce aiki yadda muka fara shi shine 21 da watan Disamba. Ranar na muka shiga dangadam cikin wannan aikin, waɗannan dosiye-dosiye da an haka muna, mun ka bincika mun ka gani. To daga wannan ranar zarkyau, to abin da mun ka samu cikin raskwana shi na miliyar 15 da miliyan 744 da jika 252 da tamma 11. Cikin wannan kuɗin waɗanda muke da su gadan-gadan cikin asusu, waɗanda mun ka zuba suna miliyar 12 da miliyan 38 da jika 839 da 150. Yanzu cikin sunan kuma waɗanda muka jira, tunda mutane ne aiki na da muka yi, in ka zo ka zuba kuma sai mu ce ma to kuɗin da tun da ba ka iya zuba sai ka faɗa muna dandan dandan lokacin da za ka maido su, tun da dala ba za mu bar mu kowa ba. In dai har ka tabbata kuma mun ka bincika mun ka ga ka ci dalar gwamnati, to dole ne sai ka zuba muna kuɗin. Tun da in ka ce baka da dama abin da ka zuba kuma sai mu ce to ka ɗauki alkawal nan da kwata nawa za ka yi. To shine wannan raskwana da mun kai, alkawal ɗin da an ka ɗauka miliyar 3 da miliyan 705 da jika 412 da dala 40 da tamma 12. Shi a alkawal ɗin da an ɗauka cikin watannin ga su ko a zuba su. To in kai raskwanan biyun shuna sun kai miliyar 15 da 744 da 52 da tamma 11. Kaga abubuwa ne waɗanda dole na sai an yi hankuri. 'Yan ƙasa su muna hankuri, aiki da muna ceya da mun sani abin da a bisa kanmu, mun san nauyin da a bisa kanmu, mun san mun rantse da Qur'ani, ba ma ɗan adam muka gudu ba, a tsakaninmu da Allah, tun da rantsuwa mun kai da Qur'ani mai tsarki, kuma mun tabbata duk abin da za ka ba mu bai kai abin da a tsakaninmu da Allah ba. Kina abin da muka so da ɗan ƙasa, ba wai mun rufe ido ne ba ko ba mu ga aiki, muna nan muna aiki, kuma mun hida son mu a gani a ƙas da mu taimu ta kuwa a cikin tele. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da 'yan ƙasa ya kamata su tabbata, duk dosiye wanda ya zamanto magana ta kai shari'a, ba mu da hannun da muka sawa. In dai takarda tana bisa buron zuzu, to mu ba muna ai ba muna ba ya ɗauka wannan dosiye mu ce za mu aiki da shi. A'a, sai yanzu na muka dibin wanda za mu yi, tunda duka dosiyan da aka dibi, 'yan ƙasa suka dibi al'amda na ciki, to dosiyan manya manya suna gaban kotu. To kuma mu doka ta hana mu mu sa hannu bisa wannan dosiyan. Shi na muka kawo kukanmu, mun ka ce in akwai hanyar da za a bi ta dokance, dosiyan da ya zamanto an ci mutuncin 'yan ƙasa, an yi da arzikin 'yan ƙasa, a yi wa da za a bi hanya ta doka wannan dosiya a ɗauko su a kamuna, tunda mu mun san daga mu sai Allah ne wannan aikin muka yi shi, ba wai wani muke tsoro ba. Mun san duk abin da ya same mu Allah ne, tunda da Allah mun kai rantsuwa gaban Qur'ani, gaban duka 'yan Niger, a kamuna wannan dosiye dosiye din, kuma za mu bincika duk wanda ya ci dalar Niger, in dai muna da rai da lafiya, insha Allah kuma zai mai da dala, tunda arzikin Niger na 'yan Niger na. A kare da wannan aikin da 'yan gungu za su ɗauka saboda kana da radama iko ka ce za ka wada za ka yi ka yi wada haka so da arzikin ƙasa. Muna son bancin wannan abin kuma shi zamanto darasi da 'yan ƙasa, wanda duk zai iko shi zamanto arzikin ƙasa arziki na duka 'yan Nijar na akai tsammanin dan kana da iko arziki naka na da ka kai sai iyalinka.
Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani muhimmin taro da ya haɗa ministocin makamashi na ƙasashe biyar da suka hada da Niger, Mali, Burkina Faso, Chad da Togo. Su dai waɗannan ministoci sun haɗu ne domin tattaunawa akan wasu muhimman ƙalubalen da ma'aikatan ministocin ko ƙasashen ke fuskanta. Bala Muhammad Rabiu babban jami'i ne na ma'aikatan ministan makamashi ta jamhuriyar Niger, ya kuma ma manema labarai ƙarin bayani akan makasudin wannan taro jim kaɗan bayan buɗe shi.
Mun game mu tattauna bisa wanga zumunci da muke na État sahélien, mu gani ya za a yi Arzikin da Allah ya ba mu, ya za a yi bisa protocol mu tsaya mu yi aiki mu ga yadda duka al'umma ta cikin État sahélien ya za su umfana da shi. Idan shi ne don ka cikin izinin Ubangiji, le Premier ministre Lamine Zeine, Muhammad Lamine Zeine, ya yi dirigeant waga réunion bisa orientation inda mai girma General Abdurrahman Tchiani ya ba da a gani da uwanga 'yan uwan namu na Togo, na Mali, na Burkina da na Chad, ya za mu yi mu zamana mu gani mu yi lissahi mu ga wannan na farko petrol, ya za mu yi mu gani duka wannan ƙasashen bisa protocol mu samu a cin hannun shi. Na biyu kuma kun sani a cikin ƙasashen ga namu Nijar, abin da ya shahi harkar wuta, Allah ya ba mu arziki na rana, Allah ya ba mu arziki na iska, Allah ya ba mu arziki na hilaye, da kuma wanda ya ce énergie solaire ya ce hili, Allah ya ba mu hili. Kenan ya za a yi kuma shi ma nan mu zamna mu yi lissahi mu gani mu ci unhwanin arziki na énergie solaire. Wanga zahin rana arziki ne, amma sai mun tsaya mu yi aiki. To shine su manyan namu suka ce mu tsaya mu yi nazari mu gani wani irin projet ne kamata a hito a taimaka ma talakawa su samu su masu ci unhwanin shi, arziki ya bunƙasa cikin Nijar. Bisa petrol za a tattauna a yi protocol a gani za a yi za a taimaka ma juna da arzikin petrol da Allah ya ba mu. Haka Allah ya haɗa mu État sahélien, dole mu tashi tsaye mu kama mu juna cikin waga orientation da General Abdurrahman Tchiani ya ba da, mu ga menene kamata mu yi duka al'umma État sahélien su cin kwanin shi. Za a aiki yau da sahe a samun protocol a yi da wanga État din abokan namu yan uwanmu, ya kuma a ga da za a yi a yi executan shi. Shi kuma wanga projet na biyu tun daga Mauritania mun yi aiki ne dama saman shi 'yan shekarun kwanan baya, za mu tattauna mu gani avec la BAD. Tun daga Mauritania abin da ya zo Mali, ya zo Burkina, ya zo nan Niger, ya wuce har Chad, muna da plus de 7000 km da za mu yi na abin ga ligne de transport ta énergie, a samu duk ƙasashen nan da hasken rana, a ba duka talakawa énergie à un coût abordable, de sorte que yau kowa yana da abincin shi da za a yi na noma, tunda ba a noma in babu abin ga énergie, babu noma. Kenan yau son muke kowa ya samu unhwanin da za a yi a samu arziki ya bunƙasa à travers na énergie solaire jusqu'au Chad.
A jihar Damagaram magabata na ci gaba da shirya tarurruka daga nan zuwa can domin yi ma 'yan ƙasa cikakken bayani akan muhimman batutu wanda shugaban ƙasa General de Brigade Tchiani Abdurrahman ya taɓo a cikin hirar da ya yi da kafofin yaɗa labarai mallakar gwamnati a makon da ya gabata. Dangane da haka ne Prefan gundumar Taketa Abdullahi Isyaku ya shirya nasa taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya gaban jama'a.
CEDEAO kenan soja sun ƙawata tun wajen 1975, 1975 an ƙawata. Tana ta yadda aiki saboda ba don komai ba su haɗin kai saboda ta yadda arzikin nasu, kasuwanci tsakaninsu da zirga-zirga tsakanin mutane kuma tsakaninsu. To yanzu ta sun ɗauki wata wani fanni daban. An ga kudeta wannan da ya zo ba mu ɗan muka taɓa yin kudeta ba, ko ina yi shi, amma Nijar ta yi shi sai zamanto gaba ɗaya mugun abu. Da yake sai aka kawo shinge duka an ka samu gaba ɗaya akan an yi kudeta. Bayan haka nan sun bi sulhu, ba a saurare su ma a zo a bi ɗaya bayani daban abubuwan da suka muhimman manufar komi an kana musu ma bayani, sai aka ta kawo shinge ko ina an shinga an kari wannan. To ya ce kenan ma kamin Mali da Burkina su ta sun da kamata su ta, tunda Mali da Burkina ba su cikin kangi, muna cikin kangi. Daga ne ya ce kuma da ja arzaka nan abinci halin an liƙe mana tsakanin Nigeria da Benin, dan shinkafa shigo da komi an liƙe ba ne. Sa'an nan ya ce magani zai zuwa uwa uba an ka tashi wuta wannan da take ita in ma ba abin da baki likita sai da wuta, magani duka sai da wuta. Inda aka ajiye magungunan lokaci ɗaya an kaɗe cikin wani magani lalace kuma shi kenan. To kuma sa hoshi sai dai hidima ta shi mutu. Wannan abu suka diba suka gani suka ce kenan ya kamata kenan a hita ba duk ba ne. Su sun kasa kansu kenan an hita.
Kujin kasudin da yasa duka ya ce ya kamata a hitar a cikin wannan ƙungiyar ta CEDEAO. Ya shiga an ka shiga fannin bai fannin an shiga kuma ya shiga ya bi da hudda da sai ya sa prime minister har yawo UC duka da masu Mexico da nani ko ina tura mutane, ya tura prime minister saboda a nemi hudda da sayan mutane da France ta hana kowa da kowa na mutane mai masu arziki su zo ta tare ta saka daga yanzu Burkina sun buɗe hanya na duk masu ƙarfi su zo a zaman na ai hudda a sake tsari ga naka gano ai magana suka dubi bisa babu zancen a ba da umarni ga abin da za a yi.
Duk da a cikin jihar ta Damagaram, a ci gaba da ba magabatan ƙasar nan goyon baya da suke yi, al'umma da magabatan gundumomin murya.
Al'ummomi na jihar Difa, bayan tattauna da suka yi, ɗaya daga cikinsu ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
اللجنة مكلفة من قبل المشايخ في ولاية ديفا.
Yake su kwamite ne wanda suka zo daga region kin Difa, sun zo ne su ba da gudunmawansu, kuma sun zo ne su gaya bisan matsalan da suke fuskanta na region kin su na Difa inda suke da zama. Sun zo gaisuwan da suka kawo koran nasarun da aka zo aka yi, sun zo nan wajen gabas kin Difa suka zauna. Yake wannan zaman su zai kawo mana matsala a garinmu da na Nijar da wajen gaba ɗaya. Siyasa suka gan wannan matsalan, suka zo suka gan zaman su da suka yi, suka kawo magana. Suke Libi ba kamar da ba ne ba, yanzu Libi ta sun ci. Yace yanzu da bindigogi da arkin da sauran wannan duk daga Libi ake ɗaukan su, ake shiga da su Nijar, ake shiga da su Chadi. To saboda su wannan ne suka ga akwai terroristin da suka fito daga Libi wanda suka zo nan, shi yasa su ma suka kawo wannan magana. Yace kaman su makiyaya wanda suke daji, yan uwan da suke can sun san da wannan, kuma suna fuskantar matsala tare da wannan mutanen. Shi yasa ne suka ji kuma sun san da zaman su suka kawo kukan.
Sai kuma daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a jiya ne ya yi wata ganawa tare da jami'an Bankin Duniya, inda suka tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakaninsu. Albarkacin wannan ganawa, Bankin Duniya ta ce za ta maido hulɗar da ke tsakaninta da ƙasar Nijar bayan dakatarwa da ta yi sakamakon juyin mulkin da ya gabata. Baro Arzika da ƙarin bayani akai.
Hakikan a wajen wannan taron ne da Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ne da babbar jami'ar Bankin Duniya mai kula da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Chadi. Ta tabbatar da cewa bankin ta daidaita al'amuranta da Nijar bayan dakatar da ayyukanta da ta yi yau da watanni 6 biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Jami'ar Bankin Duniyan Clara de Souza ta shaida ma Prime Minister cewa tabbas a shirye suke su maido hulɗa su da ƙasar ta Nijar game da duk wasu tallafe-tallafe na kuɗaɗe da suke bayarwa don gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa a cikin ƙasar ta Nijar. Saboda haka wannan taro ya ba ɓangarorin biyu damar tattaunawa domin warware duk wani kullin da ya kawo cikas ga dangantakar da Bankin Duniya. Shi dai wannan mataki na dawowar Bankin Duniyan ya biyo bayan bita da ta yi game da illahiran ayyukan da ta zuba kuɗaɗen gudanar da su a cikin ƙasar ta Nijar. Ayyukan da Clara de Souza ta ce an yi su ne ta hanyar bin dokoki da ka'idodin Bankin Duniya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi farin ciki matuƙa da Bankin Duniyan ta dawo, kafin daga bisani ya nuna rashin jin daɗin gwamnati da al'ummar Nijar game da matakin dakatarwar da ta ɗauka biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. Firaministan ya ce ya yi mamakin yadda Bankin Duniyan ido rufe ta marama ƙungiyar yawo baya game da takunkumin da ta sama Nijar. Yana mai cewa a iya sanin da ya yi ma Bankin Duniya da dokoki da ka'idodin aikinta, babu wata dokar da ta bata damar marama rufe ma wata ƙasa iyakoki tare da hana shigowar kayayyakin abinci da magunguna ga al'ummarta. Ko kaɗan hukumomi da al'ummar Nijar ba su ji daɗin haka ba, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, domin a wasu shekaru can baya da muka fuskanci juyin mulki, Bankin Duniyar ba ta taɓa ɗaukar irin wannan matsayi ba. A ƙarshe dai, duk da haka, Prime Minister ya buƙaci bankin ta yi nazari, ta auna, ta mizanta sakamakon aikin da gwamnatin ta Nijar ta yi da kuɗaɗen da take ba mu. Idan akwai wani kuskuren da ma'aikatan gwamnatin ta Nijar suka yi wajen sarrafa kuɗaɗe ko tafiyar da ayyukan, Prime Minister ya yi kira ga bankin ta fito fili ta gayi domin gyara kuskuren da ma hukunta duk wani jami'in gwamnatin da aka samu da laifi wajen sarrafa kuɗaɗen da bankin ke tallafawa da su ko kuma gudanar da ayyukan da aka zuba kuɗaɗen domin su.
Duk dai a jiya kin ministoci na ƙasashen AES sun gudanar da wani babban zaman taron su a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso domin tsara hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel AES. Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙasa uku, alƙibla ɗaya, makoma ɗaya. Yau ƙasashen Burkina Faso, Mali da Niger, mambobin ƙawancen ƙasashen Sahel AES, sun kama hanyar girka haɗakar tabbatar da cikakken 'yancin kansu da ci gaban kansu da kansu da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu tare da kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin Sahel baki ɗaya. A wannan taro da ya wakana a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, an samu halartar ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Niger, General de Corps d'Armée Salifu Modi, da ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Burkina Faso, Brigadier Janar Kasum Kulbali, da kuma ministan ƙasa, ministan cikin gidan ƙasar Mali, Kanal Abdullahi Maiga. Tare da su akwai manya-manyan masana na fannoni daban-daban da kuma wasu ministoci waɗanda aka tattauna tare da su, aka kuma shata hanyoyi daban-daban waɗanda za a bi sau da kafa domin zartar da ƙa'idodin yarjejeniyar da aka sa hannu a kanta tsakanin ƙasashen na Sahel a babban birnin Bamako na ƙasar Mali. Babban manuhar haɗakar dai ita ce ƙara ƙaimin haɗin kan ƙasashen da al'ummominsu da kuma ƙarfafa hulɗa da zamantakewar da ke tsakaninsu cikin girmamawa da bunƙasa tattalin arziki da kuma hada-hada. A ƙarƙashin wannan hange ne ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar Nijar, General de Corps d'Armée Salifu Modi, ya yi bayani kan ƙwazon da aka yi a cikin tahiyar ita wannan ƙungiyar ƙawance ta ƙasashen Sahel ta AES tun ranar 16 ga watan Satumba na shekarar da ta gabata ta 2023 da aka kafa ita wannan ƙungiyar kawo yanzu. Daga nasa ɓangare, Abdullahi Maiga, ministan ƙasa, ministan cikin gidan ƙasar Mali, cewa ya yi wannan taro wata babbar dama ce ga ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya da su zo a je tare da su, saboda taro ne da ya ba da damar kafa turaku da kuma shika-shikan kishin Afirka, kishin da zai tabbatar ma Afirka cikakken 'yanci, sannan ya ba ƙasashen Afirka damar morewa da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. An kammala shi wannan taron ne da sanarwar ƙarshe akan hanyoyin da manya-manyan masana da kuma ministocin da suka halarci wannan taron suka shata domin cimma babban gurin ƙasashen Sahel na AES, wanda a nan gaba ba shakka zai taimaka wajen kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin har ma da na ƙasashen Afirka baki ɗaya. Bayan haka an yi wata sanarwa ta musamman don ƙara tabbatar da goyon bayan ƙasashen na Sahel, cewa da Burkina Faso da Mali, zuwa ga ƙasar Nijar. Goyon baya na a gudu tare a tsira tare cikin mutunci da daraja da kuma cikakken 'yanci. A ƙarshe, mazauna wannan taron da suka hada da waɗannan manya-manyan ministoci na ƙasa da sauran manyan masana sun yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, inda suka yi masa fashin baki akan abubuwan da aka tattauna kuma aka tsaida a ƙarshen wannan taro na 'yan uku.
Gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda ko a yau Juma'a nan wasu 'yan ƙasa sun ba da gudunmuwarsu ta hannun Madam Bararraki, shugabar gidauniyar, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin su waɗanda suka ba da.
HAPDP ce ta zo ita ma ta kawo kokarinta akan wannan tahiya da ake tare da mamur da kwami. Yau mun kawo jimillar kuɗi miliyan 1,274. Kokari ne na kowa da kowa, duka ma'aikatan HAPDP suka kawo su ma ƙoƙarin su. Da sunan su ma'aikatan HAPDP, da sunan president da mamur, muna mika sahihar godiyarmu da duka ma'aikata na nan Fond de Solidarité.
Da sunana da sunan duka mushani wanda suke cikin inspection Niamey 5, da sunan kuma shugabanmu inspector Sayyadi da yake bayanan kuma ya samu ƙarin girma ne. Don mun zo mu ba ku wannan kuɗin taimako, gudunmu duka wannan mushanin jika 500 da jika 28 da 160. Kuma muna fatan wannan kuɗin su ƙasanmu, kuma muna roƙon Allah ya kama ƙasanmu kwanci hankali, kuma shugabanninmu Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya kama musu, domin muna son Nijar ta zama madubi ga Afirka kamar yadda Hymne National ta ce.
Mutanen Kare Bongu ne, Lori Kwara. Shine suka kawo nasu taimako na kasa wadda kowa na yin shi. Shine mu ma muka kawo shi. Allah ya kara mu gaba, Allah ya kama man mutanen da a gaba, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, a ba mu lahiya.
Représentant ne na NSH Niger, su ma handling personnel suka yi Tattara kuɗi suka kawo gudunmuwarsu don saboda ci gaban ƙasa. Kuma wayan sojoji, Allah Ubangiji ya kama musu, Allah ya kai ƙasar mu gaba, Allah ya ruwa mu na asiri.
Akan suna abun ga 'yan ressortissants wanda suka fito, 'yan Sona da Kulbago da Dalwai, su ne suka abun ga suka taro wanga kuɗaɗen nasu, suka ce a aiko albarkacin solidarity na abun ga da suke su ma abun da suka samo kenan. Allah ya kama mu ƙasa, suna bayan abun ga yau da gobe har jibi ma. Allah ya kama mu kowa.
Ina ne ka yi to da kuɗin?
Kuɗin recreation na da ni kama ajewa sai da ya kai jika 5.
Daga nan ya mai sai mu isa a jihar Damagaram, inda bayan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, tare da manema labaru a makon da ya gabata, mai martaba sarkin Murya tare da firefan gunduma sun gudanar da wani taro na wayar da kan jama'a akan wannan tattaunawa da shugaban ƙasa yi. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Kasim Mutare da Lawal Usain daga Damagarankin.
Kasar nan tamu tun daga ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023 ta ɗauki wani sabon salo na tafiyar wato samun cikakken 'yanci bayan juyin mulkin da aka ma wato tsohuwar gwamnati. Kuma jaram kaɗan, 'yan kwanaki kaɗan bayan wannan juyin mulki, ƙungiyar nan ta ECOWAS ta saka ma ƙasar nan tamu takunkumi wato marar misali. Ana cikin wato wannan hali ne ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023 ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da kuma ƙasar Niger suka girka wata ƙungiya wadda aka ma lakanin sunan AES, haɗin gwiwar ƙasashen wato yankin Sahel guda uku. Kuma ranar 28 ga watan Juli ne na shekara ta 2023, ta hanyar wata sanarwa, waɗannan ƙasashe suka nuna cewar kwata-kwata sun huce daga cikin wato wannan ƙungiya ta sai da yawo. A cikin irin wato wannan hali ne, in ji prefect ta departament ɗin wato Murya, albarkacin wannan gagarumin taro, ta ce ranar 11 ga watan Fabrairu da shige, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci wani babban.